بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gaban wannan taro, Hajiya Binta Dubai da sauran shugabanni na wannan taro, manya-manyan baƙi da suke babban teburi, wa'anda lokaci ba zai bari mu kira sunayensu ba, sauran mata wa'anda kuka tara mu a wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko, muna son mu gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana wanda matan jihar Katsina ƙarƙashin shugabancin Hajiya Binta Dubai suka buɗe ofishi wanda ake kira Women Concern Forum na jihar Katsina. Kuma wa'annan mata da suka haɗu a wannan wuri suke mana fatan alheri. Abinda nake so in gaya mu mutane shine mun haɗu wannan wurin ne yau ƙarƙashin gayyatar da suka yi mana domin mu zo mu taya su murna na buɗe wannan ofishi da suka yi da kuma fatan alheri da suke yi ma jihar Katsina kuma suke yi mana. Ina son mutane su fahimci cewa ba ofis ɗin kamfen muka buɗe ba, domin ba a fara yin kamfen ba. Wannan mutane ne matan jihar Katsina suka nuna suna buƙata, su ne mana fatan alheri, su ne mana kyakkyawan zato, su ne mana kyakkyawan zato, su ne mana fatan alheri da ganin cewa idan Allah ya ba mu wannan damar, akwai damar da matan jihar Katsina za su samu. Don haka zan shiga cikin yi mana addu'a na cewa wannan abu da muka sa gaba, idan alheri ne, Allah ya tabbatar mana da shi. Idan alheri ne a jihar Katsina, Allah ya tabbatar mana da shi. Idan kuma ba alheri ba ne, Allah musanya mana da abin da ya fi alheri. Amma dai babban abin da ke da mahimmanci shine mata suna da rawar da suke takawa a cikin demokaradiyyar da muke yi a ƙasar nan. Sannan kuma mafi yawancin lokaci su ake bari baya wajen shan roman demokaradiyya. Mune muku fata kuma muna tabbatar muku da cewa za mu tsare mutuncinku, za mu tsare mutuncinku, za mu kula da irin raunin da kuke da shi da ganin cewa an tallafa muku domin ku tallafa ma al'umma. Kowa ya sani cewa shekara wajen 6 da ta gabata muna yin shirye-shirye wajen tallafa ma mata da aka mutu aka bar su, da marayu da aka mutu aka bar su, da gajiyayyu a cikin ƙasanmu. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda muke yi, in Allah ya yarda, kamar yadda muke tallafa muku a wannan gidauniya da muke da ita ta Gwagware Foundation, haka za mu ci gaba da tallafa muku idan Allah ya ba mu damar da za mu tallafa muku. Kuma muna fatan Allah ya saka muku da alheri. Kuma ina son in shaida ma mutanen da suke wannan wurin, wannan ofis ɗin da muka zo muka buɗe ƙarƙashin shugabancin Hajiya Binta, Hajiya Binta tare da matan da suke wannan wurin shugabanni, su suka tara kuɗinsu suka buɗe wannan ofis ɗin. Su suka tara kuɗinsu suka sayi abubuwan da suka sanya a cikin ofis ɗinsu. Su suka tara kuɗinsu suka gayyato mutanen da aka gayyato a nan wurin. Abin da muka yi a wannan taron, riguna muka sanyo muka zo mu muku fatan alheri. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa wannan abin da kuka yi zai taimaki jihar Katsina, zai taimaki al'ummar da ke jihar Katsina. Daga ƙarshe, mu nemi mai girma gwamnan jihar Katsina fatan alheri da fatan Ubangiji Allah ya bashi ikon sabke sauran nauyin da ya rage mashi na shugabancin jihar Katsina.
Kuma muna fatan shugaban ƙasar mu, Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ƙara mashi lafiyar da zai sabke nauyin da Allah ya ɗora mashi na sauran lokacin da ya rage masa. Mu ma da muke raye aka ba mu dama muke gudanar da ayyukanmu, muna fatan Allah ya sabke mana wannan nauyi cikin sauƙi. Idan kuma muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Duk wanda ya zo wannan wuri domin ya yi mana fatan alheri, mune mashi godiya. Allah ya saka mashi da alheri. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum.